Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito ta tabbatar wa ƙasashen Larabawa cewa ba wai mun fito mun nemi yafiyar ku ba ne ko kuma mun ba ku haƙuri akan cewa ba za mu sake kai muku hare-hare ba daga wannan karan. Amma fa muna da masu gaya muku cewa duk lokacin da ƙasar Amerika ta yi amfani da sansanin ku ko kuma da wani yanki naku ko kuma da wani guri naku ta kai mana hari, to fa za mu kai muku hari gurin da aka kai mana hari ne. Jamhuriyar Musulunci ta fito da wannan sanarwar ne a jiya. A yau kuma sai ga ƙasar Kuwait, a sojin ƙasar Amerika sun yi amfani da wani barin ɗinsu da ke Kuwait sun kai musu hari. Nan take kuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta aika musu missile, a yanzu haka ya tarwatsa wajen gabaki ɗaya. To wannan gargaɗin da kuma wannan haƙurin da ƙasar Iran ta bayar, kuna tunanin cewa zai ɗaure ne, ko kuma su ƙasashen Larabawan za su hana ƙasar Amerika akan cewa ta daina yi musu amfani ne, duk da ta daina yi musu amfani da filayen jiragen sama su da wani yankuna nasu? Duk da ƙasar Iran ku ta fito ta ba su haƙuri, to me wannan haƙurin yake yi da shi? Gwara babu ne, ko kuma dole dole sai ƙasar Amerika ta yi amfani da ƙasashen Larabawa sannan za ta iya samun nasara a Jamhuriyar Musulunci? To dai gashi nan yanzu a cikin daren nan, ba tare da ɗaya wannan ba, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta tura missile a wani barin na ƙasar Amerika, kuma a labaran da yake zuwa mana ta riga ta tarwatsa shi. Kun ga haƙuri dai kawai an ba da shi ne, tunda su ba za su fasa ba, ita ma ko ba za ta daina ba. Kaga da shi da babu duk ɗaya ne. To a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.